Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Rai da Numfashi.
Me ya kawo ku?
Transfer.
Transfer kamar ya transfer?
Batirinmu ne yelo, ku muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufaida bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and wonderful movie brought you a the blockbuster movie. Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. Why the battle begin on unprepared ways? Why the battle begin? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that tease? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Abin da yasa na kirawo ka. Ka san harka in ta taso, masoya kake dubawa ka ga da suwa da suwa za ka yi tafiya da su. Tunda sarkin nan ya faɗi ya mutu, an tsaya sai kumbiya kumbiya ake a yi nan a yi nan a yi nan a yi nan. Dan Buba, yaushe da shekarunmu da hankalinmu za mu bari a ɗauko ɗan ƙanƙanin yaro a zo a ce shi zai jagorance mu? Tun da na sanka gidanku wahala kawai suke sha. To so nake ka yi min wani aiki, ka ɗauko yaron nan ba tare da kowa ya sani ba, mu sare mai kai. Idan na zama sarki, ina tabbatar ma duk wata baiwa, duk wani bawa a faɗin garin nan kaf za su dawo ƙarƙashin ka.
Allah Galadima.
Ka daina wahala.
Allah Galadima.
Wannan a tabbaci take. Amma fa kar ka bari kowa ya sani. Dan shi kaɗai ne matsalar mu. Ina zama sarki, ka zama babban hadimi ga sarki.
Allah Galadima.
In Allah yadda.
Allah Galadima. Wannan aiki an gama.
Yawwa.
Wannan aiki an gama.
Ni yanzu
yadda kake so haka za a yi. Yadda kake so.
Ka same ni a makasa.
To.
Ina nan ina jiran ka.
To.
Duk hanyar da za ka yi, san hanyar za ka ɗauko yaron nan.
To. Duk wani bawa da yake cikin gidan nan zai dawo ƙarƙashi na. Duk wani bawa da yake gidan nan zai dawo ƙarƙashi na. Za a ga bakin mulki kuwa. Cin uba. Kai.
Saboda na san cewar ba za ka yi wasa a kan aikin nan ba, shi yasa na saka. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ka aiwatar da buƙatar da muke da ita akan wannan yaro.
Munafuka. Algunguma. Mai baƙin hali, mai baƙar aniya. Nan kika dawo? Ai azaba baki gaji da ganin ta ba. A cikin azabar da za a gana miki a cikin gidan nan, yanzu kika fara ɗanɗana kaɗan daga ciki. Kuma ganin nan da kika gan mu, gaba muka yi gurin ɗan Buba. Mu je ya ƙara tisa miki akan azabar da yake miki.
Wallahi Wallahi idan baki wasu ba, mu ne ajalinki a cikin gidan nan.
Kun tsane ni. Ban taɓa jin daidai da rana ɗaya zan tsane ku a cikin zuciyata ba.
Kun ga ku zo mu tafi.
Ki haƙuri. In har ba sa tare da ke, mu muna tare da ke. Su in ban da su, duk a mataki ɗaya muke da su fa.
Ki haƙuri. Ki yi haƙuri, za mu taimaka miki. Ya kamata mu haɗa hannu domin mu taimaka mata.
Wai kuma yan irin mutane ne? Duk fa abin da kuke ciki mun riga mun sani, kuma duk cikin ku babu wacce ta isa.
Dalar fa mutane baki. Wai ku me kuke ji da shi ne? Me kuke ji da shi? Me matsayin ku a gidan nan? Matsayin mu ɗaya ne gabaki ɗayan mu duk bayi ne mu.
Gane min hanya dai. Yadda kuke bayi haka muke bayi. Gaya musu dai.
To sai me?
Da Allah ku tafi can ta matse muku.
Allah ya taimaki sarkin duba.
Tafiya haske.
Da hasken ku muke la amfani a cikin wannan masarauta.
Ina jin ka.
Ku kuke duba alkhairi a cikin wannan masarauta, ku kuke duba sharrin da yake cikin wannan masarauta.
Wannan gaskiya ne.
Sarki ya ba da umarnin in taho da kai.
An amsa umarnin sarki, tashi mu je.
Godiya nake sarkin duba. In garman doki, maganin raƙumi da kayansa, rana mai kore duhu, sarari mai sa dawakai dawara, gyara kimtsu da kyau.
Tafiya.
Allah ya baka yawan rai.
Ka banni da wannan kirarin yau haka, saboda hankalina da zuciyata sun tafi wani waje daban.
Tuba nake ranka ya daɗe, tuba nake ranka ya daɗe. In na yi wani laifi ranka ya daɗe, a ban izini yanzu da cikin gaggawa in yankewa kaina hukunci ranka ya daɗe. Domin ni da na ɓata sarki rai, har gara na kwana ban ci ba ban sha ba. Tuba nake ranka ya daɗe, tuba nake.
Tafiya.
Allah ya baka yawan rai.
Baka yi min laifin komai ba, amma sannan a hankali lokaci zai yi wanda za ka san abin da nake damuna. Abin da nake so da kai, ka tashi ka tafi ka bar ni in huta.
Tuba nake ranka ya daɗe, godiya nake ranka ya daɗe. Yadda kake so haka za a yi ranka ya daɗe. Allah na baka lafiya ranka.
Allah taimake ka.
Kai, ku ba mu waje.
An gama. An gama. Allah taimake ka.
Yanzu me amfani irin wannan? Duk kun zo kun sun koyar da kai a gabana. Ai ba kiran ku ne don ku sun koyar mun da kai ba. Na kira ku ne in ji dalili. Yaya zan zo in tara ku a cikin gida? Har yanzu duk daga cikin ku gaba ɗaya ba har yanzu an rasa wata ko watan wata ta kasa. To ni fa ban da wani buri, bari in gaya muku. Face in wayi gari in ga wanda zai gaje ni akan wannan karaga. Amma kun zo kun zauna kuma duk ƙoƙarin da boka zai yi, yayi duk ƙoƙarin da zai yi. Ya bani wannan ku sha, ya bani wannan a jika muku, ya bani wannan ku tsallaka, amma har yanzu an rasa wacce za ta bujiro mana da wani abu.
Boka yana bada haihuwa? Allah za ka dogara da shi, shine mai bada haihuwa. Mu kanmu ba mu iya ce mu cika gidan nan da yaya ba, ba wanda za ta so ta zauna haka.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Wai ke, wato ke na lura ke a cikinsu shine ke ce in na yi magana kike fi kowa zare idanu kina gaggawan magana ko?
Wace zuciyarka, ni gaskiya nake gaya maka, ni na san babu mai yi sai Allah. Babu wani wanda ya isa ya baka haihuwa ko ya baka wani abu a duniya, wallahi sai Allah. In ya baka babu wanda ya isa kuma ya ƙwace.
To bari in gaya muku. Duk hanyar da zan bi, kowace irin hanya ce zan bi domin in kawo macen da za ta kawo min magaji. Ita zan bi.
Na Allah ne ba.
Ba ku da wani aiki ke sai in mutum ya zo ki kwana ki hana mutum bacci, amma gashi na har yanzu ke kike.
Zaga soke.
Me ya hana ki aikin gidan nan?
Wallahi ban da lafiya ne.
Ba ki da lafiya? To uban wa ki da lafiya? Uban wa ki da lafiya? Uban wa ki da lafiya? Eh? Ba ki da lafiya? Kullum uban ki.
Shi sa ba za ki aiki ba.
Ku tafi, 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 ku tafi. Tashi, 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 zauna.
Allah ka yi haƙuri.
Awa sawati kula yawa alaƙala iwa laƙala a'i. Kai! Ina! Taurari ba sa ƙarya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haba! Lissafi ai baya ƙarya. Awa sawati kula yawa a laƙala iwa sawa ƙuɗa. Ina! Ina!
Dafa ita nan. A ku kwanta, ku kwanta, ku kwanta. A haihuwa fa akwai su, akwai ta. ‘Ya'ya da za a nuna miki a fili, za ki haifi ‘ya'ya zagada zagada maza sun kai 10.
Ai ni ba wanka ba, ko abin da ya fi wanka in ka ce na zan yi, in dai har zan haifi magajin gari.
Kuma ke ce wadda za ki haifi ‘ya'yan da za su rinka juya wannan masarauta, za su rinka juya wannan masarauta har yau mata nadi ‘ya'yanki ne akan wannan masarauta. To aje, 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 ya kwa he.
Alkuran. Alkuran zan yi tamuri. Alkuran zan yi tamuri. Iye zan yi tamuri. Alkuran zan yi tamuri. Kware kuwa zan yi tamuri.
Allah ya baki yawan rai. Barka da warhaka. Barka da hutawa. Barka.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya hana mu yin kwalliya daga masarautar nan. Kin ga boka ya hana mu yin kwalliya.
Ku kuka ga dama kuka ƙi. Amma ni ban yi niyyar kwalliya ba ne. Inda na yi niyya zan yi. Ni boka bai isa ya hana ni ne kwalliya ba. Amma ku sai ku zauna. Tunda ra'ayinku kenan ku yi ta bin sa.
Ni dai na zo ne mai shawara ni da ke. Ni sai inda mai ya ƙare. Duk yanda zan bi in faɗi in tashi in bi lungu-lungu sako-sako sai na samu magaji gari. Saboda haka ni na zo mai shawara da ke, ya kika gani?
Ni ban yarda cewa boka ne zai bani haihuwa ba. In Allah ya bani magajin gari, falillahi alhamdu ina so. In kuma bai bani ba ma, alhamdulillah na gode haka iso. Ku dai da ba ku yarda da Allah ne mai yi ba, sai ku je ku yi tabin bokaye.
Shikenan, ke daman ba mai ɗaukan shawara ba ne, na ɗauka shawarar mu za ta zo daidai. Kin ga kin yi gabas na yi yamma. Saboda haka shikenan, tunda kin ki bin shawara ta, ni sai in tafi in barki.
Ba na buƙatar wani jawabi daga gare ki ko wata magana. Na san abin da ya kaki. Magana ce akan kina so ki aje magajin wannan masarauta. To in dai haka ne, ki kwantar da hankalinki tun da kika zo gurina.
Haka yake.
Zan miki, babu shamaki, babu zancen wani zai hana ni. Don haka, ki kwantar da hankalinki. Amma fa ki sani, matan da suke gabanki waɗanda suke wannan gida sun sha kanki. Amma a gurina ba komai ba ne, zan iya canza akalar aikinsu zuwa naki aikin. Don haka, riƙe wannan. Wannan, idan kika koma gida kika zauna, ki buɗe abin da kika gani a ciki, ki zuba a ruwa, ki yi wanka, ke da 'yar uwar zamanki.
Eh. Kyau. Boka, a shirye nake na duk wani umarni da ka ɗora ni a kai.
Eh,
Babu abin da zan kauce ban yi shi ba.
haka muke so. Haka muke so.
Yawwa.
Muna so mu ga ana bin hanyar mu. Muna so mu ga ana zuwa gurin mu. Muna so mu ga ana sabga da mu. Don haka a yi sauri aljanu za mu gaɗa da aljanu zuwa anjima.
Kare mana kai boka.
Eh, fita kina haushin kare.
Kare mana kai boka.
Fita kina haushin kare. Ta, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan.
Daga yau zan nuna muku duk wanda yake cikin gidan nan a ƙarƙashin iko na yake. Inda ya bawa ne. Ni ne uban bawa a cikin gidan nan, uban bawa ni ne. In na ga dama in kashe ka, in na ga dama in baka, in na ga dama in zane ka, in na ga dama in matuka. In dai baka bi umarnin cikin gidan nan ba. Ba a ƙetare umarnin cikin gidan nan. Kuma yanzu zan nuna muku yadda ta yi gaddama ta aiwatar da abin da ta ga dama, za ku ga hukuncin da zai same ta.
Kai, ba kuka ake ba, dariya ake yi.
Wannan hukunci ya yi daidai.
Kada wani mutum a ba shi umarni a gidan nan ya ce ba zai ba. Sai na yanka mutum, sai na yanka. Wannan shi ne na ƙarshe.
Wannan hukunci ya yi kyau. Gaskiya ne.
Allah ya taimake ki, Allah ya baki yawan rai, Allah ya taimaki matar sarki. Barka da warhaka.
Barka ka dai tafiya. Tafiya.
Na'am.
Ka je ka samu Falmata ka ce ina neman ta yanzu yanzun nan.
An gama ranke daɗi, an gama da izinin Allah. An gama. Gidan sarki, ƙara miki imani, ƙara lafiya, ƙara kimtsi da kyau, takawa dai, takawa sannan lafiya dai, ƙara kimtsi da kyau, takawa sannu dai lafiya ɗaiɗai matar sarki, ƙara kimtsi da kyau. Allah ya taimake ki, Allah ya baki rai, Allah ya taimake ki. Godiya nake, godiya nake ranke, godiya nake.
Karime, ni fa ban ci ta zama ba.
Na'am.
Na yi shiri iya shiri.
Wane irin shiri kika yi?
Ɗan sunkuyon gaya miki.
Amma fa wannan shirin naki yayi. Dan take-taken da ake a cikin gidan nan ban ga zai haife ɗa mai ido ba.
Karime, ko zan bar gidan nan sai na kafa tarihi a gidan nan wanda za a rubuta sunana a wannan masarautar.
Kuma wannan abin fa da ke faɗa gaskiya ne. Shi ya kamata.
Kwarai da gaske ma kuwa. Karime, kin tara kayan marmari, an tara miki kayan marmari a gabanki, kuma kin kasa cin komai a ciki.
Na'am.
Ai sai ki ɗan ci wani abu ko za ki samu sanyi a cikin zuciyarki ko?
Falmata, kin ga wa'annan abubuwan?
Na'am.
Banda wannan maganar da kika zo da ita? Wallahi kallon su nake kamar maɗaci.
Ai ba za a yi haka ba. Ya kamata ki ɗauka ki ci ki samu sanyi a ranki.
Rashin magajin da zai gaji wannan masarauta a wajena da su kansu al'ummar wannan gari ba ƙaramar matsala ba ce. Yadda duniya take kallon mu da daraja da girmamawa. Idan har aka rasa jinina wanda zai jagoranci wannan masarauta, akwai matsala.
Waye ya ba da umarni a kawo kayan nan alhalin ba nan na ce a kai ba? Magana da ke waye ya wace a ajiye wannan kayan anan?
Su suka zo suka ajiye shi anan. Godiya nake, godiya nake.
Ba magana da ke ba. Waye ce ajiye anan?
Ba za ku yi magana ba ne?
Wace a nan? Wace a nan?
Ku yi magana, ku yi magana mana.
To shi kenan na gaya muku a ebe su a mai da su inda na ce a ajiye. A mai da su gurin.
An gama, an gama.
Kun ji ko?
Allah ya taimaki sarkin gida. Allah ya ƙara sarkin gida lafiya. Umarni ne daga sarki ya ce a sanar maka a gaggauta kai mata bayi fada yanzu yanzu nan. Wannan umarni ne daga sarki ya ce a shaida ma.
To Shikenan.
a gaggauta. Gaggauta.
Shikenan. Me ya haɗa sarki da bayi mata? Har zai ce a kai su fada. Na gaya muku a ebe su a mai da su inda na ce a ajiye, a mai da su gurin.
An gama, an gama.
Kun ji ko? Ina bawa ina
Kin ji 'ya'ya cikin nan? Wannan su ne 'ya'yan da za ki haifa. Gaba ɗaya su ne a cikin nan. Wanda zuwa yamma idan kika dawo zan fasa su in nuna miki su.
To boka ɗan yi ƙasa mana mu yi magana.
To ƙwarai da gaske ke ce za ki haifi 'ya'yan da za su yi ta juya waccan masarauta har ƙarshen masarautar.
Boka, ba na fitowa da daddare, amma in Allah ya yarda yau komun dare sai na fito, na san yadda zan yi daga fada in zo dajin nan. Saboda in zo a yi min wankan maganin nan kuma a fasa min a nuna min adadin 'ya'yan nan. To amma ya za a yi su koma jikina? To, na gode boka, na gode, na gode.
Ni kira da kima, ni kima da kima, o na ki ba da kima, o ni ki da o na.
Wai ke me yake damun ki ne? Gaba ɗaya a cikin watannin nan kin ƙi ci, kin ƙi sha, kin sa baƙin ciki da kunci a ranki sai cika ke kina ba tsaya. Me yake damun ki ne?
Wallahi na tsani Shadiya.
Eh?
Na tsani Shadiya. Ba na ƙaunar Shadiya. Kuma ba na son mai santa. Kuma ina baƙin ciki da kika gani nan in buɗe ido na in ga Shadiya na numfashi a cikin gidan nan.
Eh?
Da ina da hali, wallahi tallahi sai na kashe Shadiya. Ko ba kya goyon bayana ne?
Ni na isa? Ina goyon bayan abin da kike so.
Baki san abin da ke raina bane ba akan Shadiya. Kullum farin ciki na ya zan yi in ga Shadiya cikin wahala da wulakanta. Ba na son in ga Shadiya tana motsi a cikin gidan nan. Kawai dan ba yadda zan yi ne. Amma a sannu ni zan zame mata wallahi matsala.
Ni na ki abin da kike so? Bayan duk tare tare muke yi.
Ina goyon bayan ki.
Shikenan.
Wallahi nan gani nan bari, haka za ku gani kuma haka za ku bar ni. Kun san Allah, da yadda zan yi, wallahi da sai na ba Shadiyan nan guba ta ci ta rasu. Tunda ake kawo baiwa, ban taɓa ganin an ka ƙasƙantacciyar baiwa irin wannan ba. Ni na tsani wannan ƙasƙantacciyar wallahi.
Haba, haba, wa ku me yasa kullum kuke irin wannan tsanan ne? Sai ku ɗauki karan tsana ku ɗora mutum, to wallahi ku ji tsoron irin duk mutumin da ka tsane shi, wata ran shi ne a saman ka. Wallahi ku ji tsoron duniya.
Wai kai me yasa kake haka? Duk sanda muka kawo magana sai ka kawo mana na ƙasa a ciki. Ka bar gani ka girme mu, abin da muka hango kai ba za ka hango shi ba.
Ka Allah rabu da shi Allah. Kai kullun dalla suka ce ka girme mu. Eh, kai bawa ne ma bayi ne.
To dai ku ji tsoron wallahi wanda ka kuntatawa, wallahi ko in kun ƙi ji ba kwa ƙi gani ba.
Haba, ni dai gaskiya abin da nake so da ku shine, ai ko dan darajar ƴa mace, ai a tausaya Shadiya. Kai saurara dalla malam, ɓace mana daga wajen nan. Mu nan da ka gan mu a nan wajen a tsaye sansani ne na makiyanta, kawai ka ɓace malam, ka samke kawai ka tafi. Haba, mu kawai mun zo muna abun muna magana mu ya zo yana raina mana hankali. Mu dai kawai ni wallahi tsananta ne kawai, ba na son ta ne, kuma na fito na faɗi ra'ayina. A to.
Ai shikenan, in kun ƙi ji ba kwa ƙi gani ba.
Kuma mu sami.
Yau, ka san menene? Ba wani abu ne ya sa ni kira ka nan wajen ba. Wata magana ce nake so za mu yi sirri ce tsakanina ni da kai.
An gama.
Taimako ne za ka yi mu, saboda kaga ku ne masu tsaro a cikin gidan nan na bayi.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah yanzu yaya za a yi ka ɗauko mana Shadiya ka kawo min ita wani waje in mata dukan kawo wuƙa, dukan wanda za ta kasa gane wace ce ita. Wannan abin nake so za ka yi mini, akwai tanadi mai tsoka wanda idan kai min wannan abu na tanadin zan baka ni da kaina.
To an gama. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ina kake so in kawo ma ita?
Jeji za ka kai mana ita.
Jeji ko?
Eh.
Karka damu, an gama.
Na gode.
Ya ka kawo wannan keɓaɓɓen guri, me za ka ma?
Ba ke share ba?
Don Allah ka yi haƙuri.
Za ki gani.
Yawwa, aikinka yana kyau, waldan. Daure min ita.
Don Allah ku yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wayyo, na shiga uku. Don Allah ka yi haƙuri. Allah ka yi haƙuri.
Kamar yadda ne maka alƙawari, to gashi na cika maka alƙawarinka. Dan haka, kamar yadda kai min alƙawari, to ni ma ka cika mana. Dan haka in baka cika mini ba, zan taro fadawa ƴan uwana. Kamar yadda ne mata, kai ma wallahi sai mun yi maka haka.
A'a, ba ma ta kai mu ga haka ba. Ai alƙawari kaya ne, na ɗauka zan cika maka alƙawarin nan da kaina kamar yadda na ɗauka. Kar ka damu.
To, na ji wannan magana taka. Ina sauraron magana.
Wannan sabuwar baiwar muke jira.
Ayya, kin san ai bata san gidan ba. Kawai mu je mu ajiye ruwanmu.
A'a, ke ma kin san idan muka je muka ajiye ruwa ba tare da ita ba, kin san dan Buba duka zai yi mata. Hai. Lafiya? Shadiya na gani a daure. A daure kuma? Eh. Ku zo mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Shadiya na gani a daure.
A daure? Eh, mu je, mu je, mu je ban.
Ta su me fa? A su take.
Ta a tuwa ne. Ku zuba mata ruwa to. Zuba mata ruwa ta tashi. Muka yawa, kwance ta to, kwance ta, kwance ta. Mu je sai mu kai ta inuwa ta bari su matan su. Sannu, sannu, sannu Allah. Kinkime ta, yau ku raba ta yawa. Mu kai ta inuwa, mu je inuwa. Mu je inna Allah. La ilaha illallah. Sannu, sannu.
A hankali, a hankali,
hankali, a hankali, kan ku ta.
Ranka ya daɗe, bisa duba da na yi da kuma cikakken bayani da na samu, idan har kana son ka samu magajin gari sai ka saki matanka gaba ɗayansu.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Allah shi taimake ka. Dukkaninsu babu kwan haihuwa a jikinsu, saboda haka in baka sallame su ba akwai matsala.
Wai su matan nawa?
Eh.
To ai bi mun dai bayani me kenan to.
A inda za a iya samun wannan a cikin bayinka.
Bayin da suke cikin gidan nan?
Su kuwa.
Ka tabbata da haka boka?
Ƙwarai kuwa. Gobe da safe ka tara su gaba ɗayansu. A saka tukunyar. Kowace ta tsallaka tukunyar nan, wacce in ta tsallaka hayaƙi ya fito daga tukunyar, to ita ce wacce wannan kwan haihuwa yake jikinta, kuma a jikinta za a samu magajin gari. Wannan duban na takensa baƙar tukunya mai fidda farin tuwo, kuyanga za ta haifi magajin gari. Shine salon wannan duban nawa. Allah shi taimake ka. Allah ya ƙara sarki nasara.
Dukkanmu ɗaya ne, kuma aikinmu ma iri ɗaya ne. Shi yasa aka turo ni da wannan tukunya, aka ce in zo da ita in aje a gabana. Kowace mace da take cikin bayin nan ta kewaye wannan tukunya. Ga duk wadda ta kewaya hayaƙi fito daga cikin wannan tukunya, to ita ce wadda ɗanka yake jikinta wacce za ta haifar maka magaji.
Zancen ka haka yake haƙƙon.
Zancen ka haka yake.
Wannan haka yake.
Ke ta farko fa zo ki fara.
Yaya?
Ba rabo tsakaninku da ita.
Ina na ji a jikina.
To.
Wannan fa.
Wannan surkududuwa ce. Ta ma nan sokuwa ce. Gangancinta ma yawa wannan ko kun samu rabo dan mutuwa zai.
Wannan fa. Wannan holama ce. Ita kuwa dabbobi in dai ba rago ta haifa ba abun arziki. In dai za ta haihu sai dai ta haifa ma shidanni. Dan wata 6.
Kamar fa wannan kokon da
Sai shekara 7 iya shan nono ba a yayi shi ba. Wannan ma ka aure ta ta haihu sai ka gama mulkin ka ɗanta bai gama shan nono ba.
Wannan fa.
La nasara. Wannan la nasara ce.
Sunanta ma kenan. Sun fa kusa ƙarewa.
Ta ƙarshe.
Ta yi hayaƙi.
Wannan ita ce mahaɗinka. Ɗanka iya jikinta, a wajenta za ka samu ɗanka. A ranka ya daɗe, ni zan zo zan koma saboda aikin da na zo yi na riga na wato ainihin gama shi.
Ke, zo nan. Kafin ka wuce, akwai baƙaƙen 'yan tamare guda uku.
Godiya yake.
Kai, a tafi a miƙa masa su.
Godiya yake.
Godiya yake.
Godiya yake.
Godiya yake.
A je a bashi.
Godiya yake.
Sarki.
Godiya yake.
Godiya yake.
Tunda na hau kan wannan karaga, ban taɓa ganin taron tsintsiyar da ba ta da amfani ba irin wa'annan ɗuma-ɗuman matan.
Allah ya wuce sarki. Allah ya wuce zuciyar sarki.
An daɗe ana gaya mani tun ina zaune da Bahaushiya ta kasa komai. Mun daɗe mun sha wahala cikin damuna, haka muka je muka nemo aurenta. Muka tafi tafiya har Kano muka auro ki, baki tsinana mana komai ba sai ci da sha da kika yi kawai a wajenmu. Kai co da wannan zama da muka yi da ki. An ce mu koma ƙabilar Yarbawa. Mun ɗauko ki, ba mu ga amfanin zama da ke ba. Kin kasa sama mana magaji. Bayan da ba a yi da mu ba, tun lokacin da aka ce gabu zuwa nan, sai da na faɗa na ce biye-biyenta ba lallai ne ta zo min da wani abu ba. Sai zance duk a cikinsu ke ce in na ɗauko magana kike zare idanu kina gaya min magana. Kin yi ƙus, kin yi tub, kin yi bom. Babarbariya, ki sa mayafi tun daga ƙasa har sama, amma ki fito da abin da zai gaje mu, kin kasa. Sai rashin bacci in dare yayi. Allah wadaran wannan zama da ku. Tafiya.
Allah ya baka yawan rai.
Wayannan tarkatan matan ka tattara su, ka sa su a gaba daga nan, kada wacce ta shiga cikin gida.
Na'am.
Ka tabbata ka kai su bakin iyaka.
An gama ranka ya daɗe. An gama. A tashi mu je. Ku tashi mu je mana. Taso mana.
Tashi mana.
Tashi mana.
Kai, sarki yana muku magana.
Sarki yana magana.
Wa'annan su ne holuma yau.
Ki wuce gaba. A'a. Ba magana ake bane. Ki wuce mana gaba can. Haba da Allah.
Ai yanga ta
kare. Wani yanga ta kare. Ki wuce can ba a
Allah ya
Galadima bar wajen. Kai kowa.
Karimi?
Na'am.
Yanzu abin da sarki ya mana adalci kenan a ce saboda dalili na rashin haihuwa ta sa ya sake mu?
To, ni na damu ban damu ba. Damuwa ta 'yar kaɗan ce. Tunda ina da gata na, kin ga sai in koma gidan mahaifina in je in ci gaba da zama.
To ai wani duk wani daraja ta ƴa mace gidan aurenta.
To ya za mu yi? Tunda ya zaɓi ya rabu da mu, ai dole ne mu tafi mu bar shi ko?
A gaskiya ni dai kam ba a san raina ba, saboda gidan aure na ya fi mun ko ina daɗi.
Haka ko za mu ɗauki ƙaddara, mu yi haƙuri, mu tattara ina mu ina mu. Kowa ya tafi gidansu.
Hakan za a yi, bari in koma ciki.
Ki koma ciki ko ki koma ki tattara kaya?
To ai hakan za a yi.
Yauwa, to ai shine magana. In kin ce ki koma ciki kamar ba za ki tafi ba kenan.
A tafiya ai ya zama dole.
To, yanzu dai ƙarshen gaba ya zo tunda mun karɓi takardar saki.
An stanga farfar na mace sun gibari, to sai aka yi yaya. Ni kin san dai gaba ta kai ni tuntuɓa mai toge. Ni dama iyayena ba matalauta ba ne. Sarauta kuma a cikinta na tashi, ke mai gaya wani ce. Ni wa ke bace yar bayi wanda ba su da tushe ballanta na makama.
Hey, ke karki mun gorin mulki, barin gaya miki abinda kika aura shi na aura. Yanda aka sake ki haka aka sake ni.
Sai kuma aka yaya. Ah, to gwari kuma na nawa yance da kuturwa Allah ya la'ance ka. Ke ma kin sani, ni yanzu zuwa zan shimfiɗa wa kaina sabuwar rayuwa. Babu abin da ya dame ni, ubana sarki ne, ni kuma ya sarki ce. Da haka ba ni da matsala. Wasu kuwa ta miyar kwasai dai a makwata wasu.
A haka? Sai a tattara ko?
Eh, ƙwarai.
A yi gaba tunda ba da shi aka zo ba.
Eh. Eh, amma ne gaba ba dan kankara zan je in shiga ba ai. Gida mai kyau, ga sarauta, ga kuɗi, arziki gaba da baya.
Sai ki nemi wanda za ki wa gorin mulki.
Wasu kwai dai a nemo gidan haya.
Saboda mu ma ba matalautar ba ne.
Ta ina a haka?
Hey.
A wace kamar? Ah, fankan fankan ba ta kilishi, kai dai a nemi tsomi.